Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. ‘Yan uwa masu girma, ina ma kaina daga ɗayan mu wasiya da jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Ita ce wasiyar da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma gaba ɗayan al'ummu da suka gabace mu har zuwa yanzu. Allah ya ce wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda suka gabace ku akan su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kuma muna muku wasiya da wannan. ‘Yan uwa masu girma, idan ba ku manta ba, a huɗubar da ta gabata mun yi bayani akan kurakuran mutane, kuskuren mutane a cikin arwalla. To a yau ci gaba ne da bayani akan kurakuran mutane, kuskuren mutane a cikin sallah. Musamman kuma za mu ba da ƙarfi akan kurakuran da suke iya janyo lalacewar sallah gaba ɗaya, sai ya kasance mutum yana sallah amma aikin banza yake yi, tura agwagwarwa. ‘Yan uwa masu girma, yana daga cikin kurakuran da mutane suke a cikin sallah wanda kuma suke iya jayo lalacewar sallar kwata-kwata shine fi'luha fi ghairi waqtiha, yin ta ba a lokacin ta ba, ko kuma jinkirta ta ba a lokacin da aka ce a yi ta ba. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa sallah abu ce wadda take dole akan musulmai kuma su yi ta a cikin lokacinta. Kai, Allah Maɗaukakin sarki ma ya yi alkawalin azaba ga wanda suke sallah ba a cikin lokaci ba, ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga wanda suke sallah. A in haka dai sai mu bar sallah. A'a, ba kowa ba, alladhina hum an salatihim sahun, su ne wanda suke wasa da wannan sallar. Al-imamu Ibnu Abbas, wanda yake shine mafi shahara daga cikin masu fasarar Alkur'ani a sahabbai, yake cewa masu wasa da sallah su ne wanda suke yin ta ba a lokacin ta ba. Yin sallah ba a lokaci ba, na farko in kai ba ka da lada, na biyu kuma sallar ba ta yi ba, na uku kuma kana da zunubi akan haka. Domin al'ibadatul mu'akkatatu bi waqtin tafutu bi fawati waqtiha illa min udhrin. Duk ibadar da Allah ya ce ga lokacin da za a yi ta, in kai yi ta ba a wannan lokacin ba, to Allah baya so, sai da uzuri mai ƙarfi. Daga cikin kurakuran mutane a wajen sallah akwai as-salatu bi malabis qasiratin tankashifu ma'aha juz'un min al-awra, shine yin sallah da guntayen kaya wa'inda al'aura take bayyana. Suturta al'aura lokacin da mutum zai yi sallah dole ne, yana daga cikin sharuɗa na sallah. Kahin kai sallar sai ka tabbatar da ka ruhe al'aurarka. Al'auran namiji kuma daga sama zuwa gwiwa. Duk namijin da ya yi sallah daga sama har zuwa gwiwa yana waje, ko wani ɓangare na wannan jikin daga sama zuwa gwiwa yana waje, sallar shi bata yi ba. Don haka masu sallah da guntayen wanduna, gwiwa jenu tana waje, to wannan sallar ba ta yi ba, domin ba a ma cika condition ba, a cika ma sharuɗan da suke nata ba, wanda daga ciki a sututa al'aura. Mace kuma in za ta sallah gaba ɗayan jikinta za ta ruhe, har ƙawahunta na ƙasa sai ta ruhe su, in ban da huska da tahin hannunta su ne ya halatta ta bayyana lokacin da take sallah. In aka samu ko da kaɗan ne daga cikin wannan wurin ya bayyana tare da sakaci ba don rishin sani ba, to wannan sallar ba ta yi ba, an yi aikin banza, harare cikin duhu. ‘Yan uwa masu girma, yana daga cikin kurakuran mutane a cikin arwalla shine takbiratul ihrami wa huwa munhanin, shine mutum ya zo ya kabbarar harrama ba a tsaye ba. Me ake ce ma kabbarar harrama? Ita ce kabbara ta farko wadda da ita ake fara sallah. Shara'inta shine a yi ta a tsaye, ko ba ɗaga hannu ba dai ba dole ba ne, amma shi a yi ta a tsaye dole ne. Wannan kuskuren masu yin sa su ne wanda za su zo su isko limami yana cikin sallah, yana cikin ruku'i, dan gaugawar su samu ruku'i kai sai su yi kabbara su shiga a cikin ruku'i. A'a, idan ka zo za ka yi Allahu akbar a tsaye, ka tabbata ka yi ta, sannan ka yi ruku'i. Ko da ba ka yi kabbara ta biyu ba ma ba laihi, domin kabbara ta farkon nan ita ce dole, kuma dole a yi ta a tsaye. Kenan uwa masu girma, sai a faɗaka da wannan kuskuren. Yana daga cikin kurakurai na masu sallah shine as-salatu khalfal imami ko kuma as-salatu khalfa as-saffi munfaridan, shine mutum ya zo bayan sahu ya sallah shi kadai. Ma'ana sahu na gaba bai cika ba sai ka koma baya ka yi sallah. Babban kuskure ne wanda yake ijayo lalacewar sallah. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah sai ya ga wani mutum. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah, in yana sallah duk wanda suke bayan shi yana ganin su.
Abin da yasa kuma aka ba manzon Allah wannan sirrin ko wannan falalar, dan saboda ya riƙa kula da sallolin mutane. In yana sallah, duk wanda yake bayan shi yana ganin sa kamar yadda yake ganin wanda yake a gaban sa. Sai wani mutum ya shigo masallaci, sahu na gaba bai cika ba, sai ya kama sabon sahu yayi sallah. Ana sallame sallah, sai manzon Allah ya kira sa, ya ce: "Istaqbil salatak fa innahu la salata lil munfarid khalfa as-saf." Sake sallarka, domin babu sallah ga dukkanin wanda ya sallah sahu na gaban shi bai cika ba. A lura da wannan, yan uwa masu girma, kamin ka tsaya sahu ka tabbatar da na gaba ya cika. Yana daga cikin kurakuran mutane a cikin sallah, yan uwa masu girma, shine adamu tahrikin lisani wa shafataini athna alqira'ati wa dhikr, shine rishin motsa halshe da labba lokacin da ake karatu. Sharaɗi ne na karatu, in za ka yi sa, ko da ba za ka bayyana karatun ba, ya kasance kana motsa bakinka. Allah ya ce ma manzon Allah: "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi." Malamai suka ce wannan ayar tana nuna ashe daga cikin sharaɗi na karatu shine a motsa baki. Duk wanda ya zo a cikin sallah yayi gum, bai motsa labbansa, to wannan kawan mai tunani ne, shi kuma mai tunani baya da hukuncin aiki. Aiki na karatu shine a motsa baki. Zaka ga wani mutum ya zo ya yi tsaye haka, sai ka ce ma mai angaje, ko kuma sai ka ce wanda aka kabara ma mari yana tunanin ya kamata ya yi, ya yi shiru ya game baki. Wannan kuskure ne. In mutum ya sani yake sallar shi baya da ita. An tambayi ɗaya daga cikin sahabbai, aka ce masa: "Wai a sallar da ba a bayyana karatu, manzon Allah yana karatu?" Sai ce: "Eh, yana karatu mana." Suka ce: "To ya aka yi kuka san yana karatu tunda bai bayyana karatun?" Sai ya ce musu: "Bittirabi lihiyatahu", ta hanyar motsa labbansa da yake yi. Ma'ana, in yana karatu, mu da ke bayan muna ganin gemensa, haɓarsa tana motsawa. Yace a nan muka gane yana karatu. Bayan haka kuma wataran yana bayyana karatun a cikin sauti don mu san da ana yin karatu. Kinan ana motsa baki lokacin da ake karatu da addu'o'i na sallah. Rishin motsa baki, ka ɗauki hukuncin mai tunani ne, ba hukuncin mai aiki na karatu ba. In uwa masu girma, yana daga cikin kurakurai a cikin sallah wanda suke iya jayo lalacewar sallah shine mukhalafatul imam, saba ma limami. Mai ake ni da mukhalafatul imam? Shine limami yana cikin ruku'i, kai kana tsaye, ko limami na cikin tsayuwa, kai kuma kana nan kana sujada, ko kuma ka riga liman. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bih fala takhtalifu alayhi." Shi liman an sanya sani dan ku yi koyi da shi, kada ku saba masa. In yayi ruku'i ku yi, ya dago ku dago, yayi sujada ku yi sujada, ya dago daga sujada ku yi sujada. Kada ku riga shi, kuma kada ya kasance yana wani aiki ko kuna wani aiki. A hadisi ma wanda yake mai ban tsoro, manzo Allah yake cewa wanda yake dago kansa kamin liman, yana riga dago liman a wajen ruku'i ko a wajen sujada, baya tsoron Allah ya juye kansa ya maida sa na jaki? Wannan tambaya ce tashan kunne da kuma gargaɗi ga wanda suke rigar liman ko saba ma liman a cikin sallah. Ƴan uwa masu girma, yana daga cikin kurakuran mutane a cikin sallah shine as-salatu jalisan ma al-qudrati ala al-qiyam, shine mutum ya sallah da zamne tare da cewa yana da halin yayi tsaye. Dole ne sallah a tsaye za a yi ta. In mutum bai iya tsayuwa ne zai zamnawa. Kuma ko da kana iya tsayuwa, ya kasance ruku'i da sujada ne baka iyawa, to a wannan lokacin da ake tsaye za ka yi tsaye. In an zo wajen zama, an zo wajen ruku'i ko sujada, a wannan lokacin sai ka karkata, in ma kujera cike gare ka sai ka zamna ka yi ruku'in, ko kuma ka zamna ka yi sujada. Kenan kuskure ne mutum ya iya tsayuwa dan wai bai iya ruku'i da sujada ba ne yayi sallar gaba ɗayanta daga zamne. Wannan kuskure ne. Malamai suke cewa ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ita larura daidai gwargwadonta ake yi. Tsayuwa ne baka iya ba, ruku'i ne baka iya ba, to tsayuwa tana akan ka. Bari mu ba da babban misali. Misali, akwai wanda zaka ga yana iya yawo ya je ko ina, amma in ana hira yana iya yi tsaye, amma shi matsalar sa wajen ruku'i ne da sujada. To in aka zo ja a sallah sai kaga ya aza kujera ya zamna. Wannan kuskure ne. Abin da ya kamata yi shine lokacin da ake tsaye yayi tsaye, tunda ya iya tsayuwa. In aka zo wajen ruku'i sai ya zamna yayi ima'i, ma'ana yayi nuni, tunda dai yana iya tsayuwan, ruku'i da sujada ne baya iyawa. Wanda ya sani yake to ya san da cewa baya da sallah, domin tsayuwa a cikin sallah rukuni ne, sai da uzuri na mutum bai iya yi ba. Daga cikin kurakuran mutane a cikin sallah, yan uwa masu girma, shine Adamu salati ala al-a'dha'i sab'a, shine adamu sujudi ala al-a'dha'i sab'a, rishin yin sujada akan gabobi guda shida da shari'a ta kayyade. Sujada tana daga cikin manyan rukunai na sallah. In aka samu kuskure a cikin ta, sallah tana lalacewa. Ita kuma sujadan nan ana yin ta ne akan mambar gabobi guda bakwai. Manzon Allah ya nuna su. Na farko shine goshi, shine kai, ya shahi goshi da hanci, da hannuwa wannan guda biyu, da gwiwowi guda biyu, da kuma gehen ƙawahuwa. Don haka wanda ya yi sujada hancin shi bai taɓi ƙasa ba, baya da sujada, don bai cika mambarkin da aka ce su sujada ba. Ko kuma wanda ya yi sujada sai ya ɗaga ƙawahuwan shi na baya bai aje su ƙasa ba, shi ma baya da sujada, don bai yi su ba a cikin gaɓoɓi guda bakwai da aka ce a yi sujada da su. Kenan ya kamata a kiyaye sujada a yi ta akan gaɓoɓin nan: hanci ya taɓi ƙasa, ƙawahuwa ƙasa, hannuwa ƙasa. Ƴan uwa masu girma, daga cikin kurakuran mutane a cikin sallah, kuskure na ƙarshe shine adamul khushu'i wa tuma'nina, rishin natsuwa da gaugawa a cikin sallah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zamne a masallaci, sai wani mutum ya shigo yayi sallah, ya ƙare, ya biyo ya ma manzon Allah sallama, sai manzon Allah ya ce koma ka yi sallah domin ba sallah kai ba. Har sau uku wannan mutumin yana sallah, manzon Allah na ce masa koma ka yi domin ba sallah kai ba. Me matsalan? Yana gaugawa ne kaman koton kurciya, ya dago ya tashi, ya dago ya tashi, baya miƙe bayansa a cikin sallah. Manzo Allah sai nuna masa yanda ake sallah, ba a gaugawa, kuma za a miƙe gadon baya yanda ya kamata a cikin ruku'i da a cikin sujada. A wata riwayar sai manzon Allah ya ce law mata hadha ala halihi hadhihi lamata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da wannan mutumin ya mutu akan irin wannan sallar ta gaugawa da rishin natsuwa, to da ya mutu ba akan tafarki na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kana ganin kana ta sallah, ashe aikin banza kake yi, sallar bata karbu ba. Kenan ya kamata yan uwa masu girma mu kiyaye da natsuwa a cikin sallah. Allah ya ce hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsayu a gaban Allah kuna masu natsuwa. Yan uwa masu girma, Allah madaukakin sarki yana cewa وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Allah ya ce bai umurci mu da komai ba face mu bauta masa muna tsaye akan wannan addinin ta hanyar tsayar da sallah da kuma ba da zakka. Wannan shine addini. Sallah ita ce mafi girman abin da Allah yake buƙata a wajenmu, kuma ba cewa yayi a yi ta ba, cewa yayi a tsayar da ita. Shi kuma tsayar da sallah yana kasancewa ne yin ta kamar yadda Allah ya yi umarni da yin ta kamar yadda manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar a yi ta. Shi yasa ya zo a gaban mutane ya yi sallar, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Musan da cewa uwa masu girma, alaƙar mutum da Allah Maɗaukakin sarki ita ce sallah. Alaƙa relation kinka da Allah ita ce sallah. Kuma daidai gwalgwadon wannan alaƙar, daidai gwalgwadon wannan relation kin taka da Allah, daidai gwalgwadon tseratarka, rabautarka a duniya da lahira. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a ma kowanne hisabi da shi daga cikin ayyukansa a lahira ita ce sallah. Fa in salahat faqad aflaha wa anjaha. Idan wannan sallar ta gyaru, to ya rabauta, ya tsira, sauran ayyukan ba ma za a dibe su ba. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Idan wannan sallar kuma ta lalace bata yi ba, to mutum yayi hasara, ya taɓe, sauran ayyukan ba ma za a kalle su ba. Mu kasance masu gyara sallar mu, ita ce mafi girman ibadu da Allah ya umurce mu. Mu nisanci kurakurai a ciki. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi mu na sallolin mu, ya ba mu ikon gyara sallolin mu, ya kuma sanya sallar mu ta kasance karɓaɓɓa a ranar tashin alkiyama. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، يا رحمن يا رحيم، يا ملك يا قدوس، يا سلام يا مؤمن، يا مهيمن يا عزيز يا جبار، أنزل الأمن في دولتنا ووفق أمراءنا لما تحب وترضى، وانصر جنودنا، وعليك بأعدائنا، وعليك بأعدائنا، وعليك بأعدائنا يا أرحم الراحمين. اللهم اقض لنا حوائجنا وحوائج كل من طلبنا بالدعاء ومن له حق علينا أن ندعو له من المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.